Kowane mutum ka san menene haƙƙinsa a kanka, maƙocinka, ɗanka, matarka, yayanka, iyayenka, shugabanka, kowane mutum ka san menene haƙƙinsa a kanka. To wannan hadisi ya haɗa dukkan bayanai game da wato haƙuƙuwa na rayuwa. To anan shine aka ce shugabanni suna da haƙƙi, suna da haƙƙin ka musu da'a, bi mawalatihim alal haqqi, ka musu haƙƙin, ka musu ba su haƙƙinsu na wato nuna musu ƙauna akan gaskiya. Idan suna tsaye akan gaskiya, to wajibi ne ka nuna musu ƙauna, ka nuna musu biyayya. Idan kana da shugaba ya umurce ka akan wani aiki da kai kana da hujja akan aiki ne na gaskiya, to babu makawa sai ka yi biyayya ga shugaba ɗin domin a haɗa kai a samu a yi aikin domin ci gaban musulunci da musulmai da kuma al'umma. Wa ta'atihim fihi, da musu biyayya akan abin da suka ba da umarnin. Wa tadhkirihim bi rifqin, da faɗakar da su a cikin tausasawa. Idan kana da shugaba ya yi kuskure, ba tozarta shi za ka yi ko ka gaya masa a bainar jama'a ka ce ga kuskuren da ka yi ba. Shugaba ba a gaya masa kuskurensa a gaban mutane, ana samunsa ne a keɓance, a ce lokacin da ka yi kaza, abu kaza da ka yi kuskure ne. Ana so shi ya gano kuskuren daga gefe ya zo ya gyara ga jama'a shi, ba a gyara masa a gaban jama'a. Wannan yana daga cikin haƙƙin shugaba, wato a gyara masa kuskurensa wato a keɓance. Wa amrihim bihi wa tadhkirihim bi rifqin, yace was salatu khalfahum, da yin sallah a bayansu. Shugabanni, kalifofi su suke jagorantar sallah. Da abin da aka sani shine wato ana abin da ya shafi jagorantar sallah shugabanni ne suke yi. Har zamanin sarakuna za ka samu, yanzu ne abubuwa suka lalace, aka dinga samun sarakuna amma ba su da ilimin addini. Idan sarki yana da ilimin addini, to a da shi ne komai, shi zai jagoranci sallah biyar, shi zai jagoranci sallah juma'a, shi zai yi idi. Duk wannan sarakuna ne da suke yi a lokacin da suke lallai sarakuna na musulunci. Yanzu ne da suka koma sarakunan gargajiya, to sai aka waye gari aikin gargajiyan suke yi, sai dai a sa wani ya ba da sallah, a sa wani ya yi nasiha, shi bai san abin da zai faɗa ba. Sannan wal jihadu ma'ahum, da yin jihadi tare da su. Idan shugaba musulmi ya yi kira a tafi jihadi, to ba a yi masa musu, dole za ka masa biyayya yadda ake wa manzan Allah sama biyayya. An yi kira akan a tafi jihadi, to haka abun yake har ƙarshe. Da inda shugaba yake, in dai jihadi ne ya ansa sunan jihadi na musulunci, to lallai ne haka ake tafiya. Ai kun ga sahabbai masu daraja, ai kun ga ba su canja ansa kiran jihadi ba a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka suka dinga ansa ma Abubakar Siddiq kira na jihadi har ya gama zamanin shi. Sai na Umar ya zo, haka suka dinga ansa mishi, suna bin umarninsa har al'amura suka koma hannun sai na Uthman, shi ma kuma haka. Har abubuwa suka koma hannun sai na Ali, shi ma kuma haka. Mun karanta da ku a baya kaɗan irin wato biyayya da sahabbai suke musu Daga baya ne abubuwa kuma suka koma wani iri. Wallahu musta'an. Wa ada'u sadaqati ilaihim, da kuma kai musu zakka. Lokacin Abubakar Siddiq mun ji waɗanda suka dinga ridda, an samu ƙabilu daban-daban har kala shida waɗanda suka ridda, waɗansu kuma suka ce za su zauna a musulunci, amma tun da manzala sama baya nan ba za su sake ba mu kowa zakka ba. Wannan duk wanda yake shugaba shi ake kaiwa zakka, kamar yadda ake kaiwa a lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wasabaru alaihim wa in jaru, a dinga yin haƙuri da shugabanni, wato koda sun tsananta, koda shugaba ya yi maganganu masu kaushi, ya yi faɗa, ya faɗi waɗansu maganganu da ake ganin bai mutunta mutane ba, bai girmama su ba, manzo da sama ce ai haƙuri, ai haƙuri, shi ya san me yake ji, shi ya san me ya gani. Saboda haka ba amfani da kuskuren shugaba wajen maganganun da ya yi na kausasawa a ɗauki wannan a matsayin ba za a masa biyayya ba. Wa tarkul khuruji bisaifi alaihim, da hana ɗaukan makamai akan a ce za a hambare shugaba ko za a masa tawaye, kamar yadda muka je aka yi a zamanin Sina Uthman, wanda hakan ya kai ga yin shahadarsa. Haka aka yi a zamanin Sina Aliyu radiyallahu anhu, shi ma kai ga yin shahadarsa. Wannan Annabi sallallahu alaihi ya hana waɗannan abubuwa ɗin. Masu jin magana sun je, marasa jin magana kuma sun aikata. A malam yuthiru kufran bawahan, ba a fitowa a yi tawaye ga shugaba ko a ɗauki makami a ce za a hambare shi, sai idan ya koma yana aiki na kafurci, kuma kafurcin ma ƙarara. Hadithi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce illa an tarau kufran bawahan, ya ce sai idan kun ga yana aikata aiki na kafurci ƙarara wanda kowa zai iya yadda ya gane cewa wannan aikin kafurci ne. Shugaba na musulmi mai ba da umarni akan aikin musulunci ya koma kuma yana ba da umarni akan abin da yake kafurci, wannan ba za a masa biyayya ba. Wa Allah yugharru bisana'i alkadhibi alaihim, kuma kada mutane su ruɗu da yin wato yabo wanda ba na gaskiya ba ga shugabanni. A yi ta yabon shugaba, wannan abin da yake faruwa irin wannan zamani namu kenan. A rasa mai gaya ma shugaba gaskiya, duk wanda zai shigo yabo zai yi. Idan ya ji wata magana da ake cewa bai kyauta ba ko bai daidai ba, za su ce abin ƙarya ne. Waziransa dai ɗauka, ministoci, gwamnoni, 'yan majalisa, da sauran duk waɗanda suke cikin harkar aikin gwamnati, sai su ɓoye masa wato kuskurensa, su ɓoye masa halin da talakawansa suke ciki, su dinga gaya masa cewa ai ka yi daidai, abin da kai ka kyauta. Waɗannan bayan Allah, duk wanda suke haka sun zama azzalumai, sun zama azzalumai. Za mu zo mu ji ƙarin bayani idan mun shigo cikin haƙƙin wato talaka akan shugaba. Wa an yi du'a lahum bis salahi wat tawfiqi, a dinga yi musu addu'a duk da kurakuran da suke yi, ba tsine musu ake yi ba, ba zagin su ake yi ba, A'a, addu'a ake musu. Idan mutum yana da mutum ya ɗauko lalacewa kuma sai a tsine masa ya ƙara lalacewa, me ya kamata a yi masa? Eh, a yi masa addu'a, a masa addu'a ya dawo kan hanya. Isa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga cikin abin da yake kai mata wuta, wato